Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na 16. Mugun tausayin Aliya ne ta ji, ko ta san waye Amar da ba haka ba. How she wish ta faɗa mata gaskiya, but she can't, only to be afraid. She might not believe her. Miƙewa Aliya ce ta ce, "Let me go check on the guest." Tana gama faɗa haka ne ta wuce ta bar Adina ɗin cike da damuwa. Tunani kuwa har ma ta rasa wanne ne za ta kama, don jikinta ya yi sanyi, ga tsoro da fargaba da ya shige ta. Shi ma Amar ɗan abin ya dame sa, he is quite sure ita ce, but me ya kawo ta a nan gurin? Yanzu idan ta ɓata masa shirin safa, ya kamata ya ɗauki mataki before she goes into his nerves. He can't bear to lose Aliya saboda yana son ta, in ji shi da ya faɗa. What if ta tona masa asiri? Bai kai ga ƙarasa sakar zucinsa ba, ya hango suna magana, gabansa ne ya yi mummunan faɗuwa, amma ganin Aliya ɗin na murmushi ya gane bata faɗa mata ba. Wani zuciya ne ya ce ko da ta faɗa musu ma ya san ba za su yadda ba, saboda sun yarda da shi. Ba ta da wani shaida, amma kuma duk da haka she has to warn her. Okay, sorry, she has to warn her. Tana tsaka da sakar zucin ne ta ga mutum ya tsuguna a gabanta. Jiki na bari ta ɗago tana kallon sa, bakinta ko na rawa, ta kasa ma furta komai. Murmushin mugunta ya sakar mata ya ce, "Cool down, baby." Ya dai ya shafa tare da shafa fuskarta. Bige hannunsa ta da ƙarfi ta miƙe, shi ma miƙewan yayi, ya ja hannunta da mugun ƙarfi yake janta. Ƙoƙarin fisgiya take ta kasa, tana cewa, "Let go of my hand." Sanda ya ja ta nesa da su ne sannan ya sake ta yana dubanta, ita ma shi ɗin take kallo. Dubansa take cikin ido da jin kuma haushinsa. Murmushin mugunta ya sakar mata. Kana ya gimtsa fuskarsa ya dube ta ya ce, "I know kina mamakin gani na anan ko?" Ya taɓa baki ya ci gaba kuma, "Gargaɗin ki zan yi. Kar ki kuskura ki nuna masa wai kin sani ko kin taɓa kuma gani na. Yin haka kuwa it might destroy your life forever. So you have to take every single word of mine cikin kwakwalwarki kuwa. Na san alakar ki da su, so don't you dare try to cross your limit." Wani ƙarfin hali ne ya zo wa Adina ɗin. Duban hadarin kaji ta watsa masa, kana ta ce, "Wow, so you have the guts to stand before me blah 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 ha, eh? Did you think maganganunka za su yi tasiri a kaina?" Ta girgiza kai za ta ci gaba, "You were mistaken, because ban gama dalilin da zai sa ina ganin a cuci baiwar Allah ba. Ba ta cancanci rayuwa da kuma azzalumi irin ka ba. Aren't you ashamed of yourself, eh?" Cikin mamaki da tsantsan ɓacin rai ne yake kallon ta yana kuma jinjina ƙarfin halinta. Ya ce, "Gargaɗi na baki, ba wai preaching na kiman ba. I want you to stay out of this, even if you are planning to do something stupid. Gwanda ki dakata, saboda yin haka barazana yake kawowa ga rayuwarki." Wani kallon uku saura kwata ne ta watsa masa duk da tsoronsa da take ji, ta ce, "Aliya bata cancanci zama da azzalumi mazinaci irin ka ba. Mugu mai lalata yaran mutane, Allah ba zai barka ba. Kuma ka sa ranka a inuwa, ka sa ranka a inuwa. I will expose your true self to everyone and show them who you truly are. A monster like you is not worthy enough to be part of this family. You always pretend to have good quality that you do not really have. Just wait and see how I will make a worthless fellow like you dance in front of everyone, bitch." Wani irin gigitaccen mari ya wanka mata, ransa a matuƙar ɓace ne, idanunsa kuma sun kaɗa sun yi ja. Cikin zafin nama ya fisgo ta, ya ja gashin kanta ta baya, ya ɗago fuskar ta yadda numfashinsu ke haɗuwa ne, yana kallon cikin idanunta ya ce, "Are you threatening me?" Adina sai wuki-wuki take yi kuwa da idanu. Wani mahaukacin dariya ne ya saki kamar wani taɓaɓɓe, ya ci gaba da cewa, "You thought I will fall into your trap, abi? Lol." Ya taɓa baki, "You wanna expect me, right?" Ya yi exclaiming. "After all kuma, who did you think can believe you above all?" Ita kuwa ita uwar gayyan, wato Aliya, she trusts me more than herself. She so much loved me more than her own life. And how did you expect her to be a bum to what you will tell her? Ya sake kuma murmushin mugunta, ya girgiza kai cikin salon iskanci ya ce, "And you know the family will not go against her, eh? Poor thing." Shafa gefen fuskar ta ya yi murmushin yan bariki ya ce, "Yanzu I can take an action against you, saboda you may be of use to me later. Baby doll, you are so pretty." Peck zai kai mata a ce kuma ta yi saurin tura sa tare da tofa masa yawu. Cikin masifa da ƙarfin hali ta ce, "To hell with you. You are such a monster, but I wanna assure you that I cannot give up so easily. Do your worst, you backstabbing bitch kawai, bitch kawai. But remember one thing, what goes around comes around. Duk abin da kai sai an maka, or even worse than wanda kuma kai. Dariya ta kwasa son ranta. Ya matso dab da ita ya ce, "Oh, oh, oh baby, oh baby doll, I love your courage. Do whatever you want, but Alia is on to be mine, baby. Ina gamawa da ita sai ke, don samun ki ba zai ban wahala ba. Don nobody on earth there with Amar Aliko and go free. Amma ke zan ɗaga miki kafa ne for now, but mark my word, stay out of this cause, because if you try to destroy my marriage, I'll make you suffer to your last breath. I don't care komai ma zaki, that will not stop me from what I intended to do." Taɓa baki yayi tare kuma da watsa hannu irin "I don't care." Ya ce, "You may do whatever you want, baby. The war is between me and you, dear. Let's see. Okay, let's see who will be the winner among both of us. It is a challenge, baby. If I wish, I will turn you against them. Kan me kike bi na? Kan me kike bi na? Be careful." Ya kai yana kaiwa nan ya kai hannu zai kuma shafa lips nata. Ta ja baya tana cewa, "Allah ya fi ka." Juyawa ce ta bar shi a gun cikin ƙuna zuciya. She wish she can't tell everyone the truth, but she has no evidence da Ayan ne ma zai zama shaida, amma he never saw the monster face when he rescued her from his evil, evil trap. Shigowa Amar din tsaye yake kuma shi kuwa Amar din tsaye yake yana murmushin mugunta, don tuni ya daina, tuni ya mata wani irin abun, but he fell for her. He promised to achieve what he started back in kuma wato raping ɗinta. Dariya yi in back na raping ɗin nata. Dariya ya sake yana kuma ya bi wani hanya don gudun zargi. Adina ko na fitowa, Allah ya taimaki mutane sun fara watsewa, duka mazan ba sa gurin. Aliya ce ta matso ta kama hannun nata ta ce, "Dina, where have you been?" Kafin ta bata amsa sai kuma ga Amar ɗin ya bullo ta wani hanya. Wani ajiyar zuciya Aliya ta sauke tana kallon sa cike da so, shi kuwa yana bata class smile ɗin da ta fi so. Ta shagwabe fuskanta ta ce, "I thought you have left ba ko sallama, har na ma yi fushi." Ya ce, "You know, darling, I can't believe it. I can't live without seeing this glorious face of yours." Murmushi ta masa. Okay, "I can't live without seeing this glorious face of yours." Murmushi ta masa tare da jin daɗin abin da ya ce. Adina ko kasa sauraron munafincin Amar ɗin ta yi, don Aliya ba ƙaramin tausayi ma take bata ba, har sai da ta ji ƙwalla ma yana zo mata a ido. Barin gun ta yi ta koma gurin pool ta kuma zauna tana kallon yadda wuta ya haska ciki. Adnan da ta window ɗin ɗakinsa ya hango ta tsaye, ba ƙaramin kuma kyau ta gefen gun ba, ga wuta ya haska ta sosai. Ashe nan ta zo tun ɗazun, don rashin ganin ta ma a gun ne ya sanya ya ji komai ya fita kansa, ya sanya shi ma haurawa sama. Kasa juyawa ya kuma tsaya kallon ta. He always find pleasure looking at her. Ita kuwa baiwa Allah tunanin mafita kawai take a kanta. Ya gama class addu'a take yi, tunanin okay addu'a take yi, class addu'a take ta yi, Allah ya tsare kowa da sharrin Amar. Kamar an ce ta daga kanta, aikuwa idanunsu ne ya shiga na juna, kallon juna suka yi for seconds. Karan footstep ta ji a bayanta ya sa ta sauke idanunta tare da juya don ganin waye. Ayan ta gani yana mata murmushi, ita kuwa na mai kama da yaƙe ta yi masa. Ƙarasowa ya tsaya yadda ta tsaya din suna kallon ruwa. Ya ce, "Yau kin yi kyau, bestie." Murmushi ta ce, "Thank you. Hold your thanks, it might be useful someday," ya ce da ita. Murmushi ta kuma yi dai don ba ta cikin mood ɗin ma, ba ta cikin mood ɗinta ma bare ta ɗan ta ji daɗin sakin jiki. "Afiya is waiting for you tun ɗazu. Amir ya maida ku gida. Oh, you want me to drop you up?" Ta ce, "Oh no then," ya ce da ita. Rike baki ta tana dariya don ya bata ma dariya. Ya ce cikin sigan wasa, "So I become your funny stuff, abi?" "No, no, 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 I never said so," cewar ta fara tafiya. Ya ce, "Let me see you up, but I will not let you go until kin ban cin hanci zan kuma haƙura." Dariya ya bata sosai, even before ma ta amsa laifin nata har ya yanke hukunci. Shi kuwa hiran da suke yi ne daɗi yake mishi, kamar kar ta tafi. Duk abin da suke, Adnan yana kallon spot, baya jin me suke faɗa.
Wani mugun haushi ne ya ji ya rufe shi. Can't figure out what exactly is wrong with him at that time, but babu dai abin da ya fi bashi haushi sai ganin murmushi da dariyar da Adina ke yi wa Ayan. Bagin curtain ɗin ya yi cike da kuma ɓacin rai. Da ƙyar ya iya wanka, ya sanya pajamas ɗinsa. Ya hau gado. Sai me kuma? He had a sleepless night because whenever he closed his eyes, ganin Adina yake yadda ta yi kyau ɗin nan a ranar, sannan kuma da murmushin da take yi wa Ayan. A na ɓangaren Adina kuwa, 12:45 na dare ta kasa ma bacci, sai kuma juyi take yi, ta kasa samun mafita. Juyawa ta yi ta ga kuma Afiya ɗin na sharar baccinta. Bata taɓa faɗa kowa kowa abin da ya taɓa haɗa su da Amar ba. Miƙewa ta yi ta zauna, ba ta jima ba kuma da zama, bata jima da zama ba Afiya ɗin ta miƙe tare da kunna wuta tana hamma ta ce, "What is wrong, Adina?" Ji ta yi ba za ta iya ɓoyewa ba. Gyara zama ce tana kallon ta ta ce mata. Ganin haka yasa Afiya ɗin ita ma ta gyara zamanta don ta saurare ta. Adina ta numfasa ta ce, "Didi, I'm sorry, please." Cikin alamar tambaya ta ce, "For what? I can't remember you wronging me in any way." In any way. Adina ta kallon tausayi kamar za ta kuka ta ce, "Didi, I'm sorry. Ban taɓa faɗa miki ba, someone attempt to rape me one once." Kuma what? Like seriously, Adina, how? Me kike nufi kuma? Adina ta riƙo hannun Afiya ɗin with pity face ta ce, "Have I ever lied to you? I'm sorry, Didi. I never thought this will turn into something else. But Adina, how did this happen? When, a ina kuma? An kuma baki taɓa faɗa min ba?" Na Adina ɗin ta bata labarin komai, har treating ɗinta da kuma Amar yayi, tana kuma hawaye. Ta ƙara da cewa, "I'm confused, Didi. I don't know what to do next, not even thought. I'm afraid, but I can tolerate Alia being humiliated by that monster. I'm afraid no one will believe me, Didi." Afiya ta sauke gwauron numfashi ta ce, "This matter is complicated, Adina. I'm also in dilemma." Shiru suka yi na ɗan kuma lokaci, kowa da abin da yake sakawa. Can kuma Afiya ta ce, "These people have done so much for us, darling." Adina ta ce, "Didi, we have to do something to protect Didi from that bastard before time comes along, because he is worse than you might thought." Afiya ta ce, "Haka ne, but me mafita?" "That is what I'm trying to figure out," cewar Adina ɗin. Rashin evidence shine babba. How she wish suna gari ɗaya da Anisa, kai ko da ma Anisa na nan ba kwakwaran shaida ba ce. Bayan dogon nazarin da Afiya ɗin ta yi ta ce, "I think you should talk to Adnan first. Maybe he can believe you." Cikin zakuwa Adina ɗin ta ce, "Are you sure, Didi? Can't say because I'm also doubting, but give it a try, maybe it can work." Di jinjina kai Adina ɗin ta alamar gamsuwa. Sanda suka gama tattaunawa kana kuma suka kwanta bacci. Adina kam duk da tsoron Amar a ranta, but she promising ba za ta bar abu ya cutar da Aliya ba. A ranar da ƙyar bacci ya sace ta. Ta ɓangaren Adnan kuwa, da ƙyar shi ma bacci ya ɗauke sa tare da mafarke mafarke akan Adina iri iri, which he never admit that he is madly in love with her. I don't blame him saboda he know nothing about love. That is own problem. Gaskiya ne. Weekend ya ƙare. 2 days later, ƙarfe 8:02 na safiyar, isowa Adnan kenan yau ma as usual a halan ɗauke da briefcase din shi. Hada ido suka yi da Adina din, ta miƙe in a simple mood ta ce, "Morning, sir." Hannu kurum ya ɗaga mata ya wuce. Zuciyarsa tana bugawa don weekend ɗin da bai ganta ba har zazzaɓi ne sadda yayi, har zazzaɓi ne yayi. He damned missing her like hell, wanda kuma shi karan kansa ya sani, don ma a yau ya tsinci gabansa ne da tsananin faɗuwa. Likewise kuma Adina ita kam she admit that tana son shi so so sosai. A cikin weekend ɗin nan ta tabbatar da tana son shi, ta yi kuka sosai, kana kuma ta yi bakin cikin haka, kuma ta san ko mutuwa za ta yi, he can never love her back. Kuma ko da mutuwa za ta yi din da son shi, she can't never let anyone know she really loves him so much. Ya sanya gabaki ɗaya ta dawo ta silent, yanzu kominta ma duk a cikin sanyin jiki take yin sa. Zama ce tare da dafa kanta, hawaye ta ji ya taru a idanunta, tana rayawa a ranta, me ya sanya kaddara za ta yi min haka? Why will hatred turn to love? Me ya sanya kuma sai a nata ɓangaren she know she can never have him, Ko da kuma za ta rasa ranta ne. Gaskiya she has to quit because every bit of his presence ƙara mata yake yi, tunda yanzu it is of no use. Abin kamar wani almara. She can't believe her in love with the one she hate the most. Babu yanda Allah baya ikonsa. Ta jima cikin jimamin al'amarin while tears were rolling down to her cheeks. Daga nan kuma ƙarshe da ta wiping tears ɗin nata don babu yanda ta iya. Duk da yau ta yi niyyar sanar da shi akan Amar, sai kuma ta ji ba ta da wani courage ɗin yin hakan saboda ƙwarjinin da yake yi mata ɗan. Ba ta ji ma wucewar Ahlan ba, saboda yau Adnan ya ce bai da buƙatar shi, ya je ita ta je da kanta. Landline ɗin gaban nata ne ya fara ƙara. Da ɗagawa ta yi ba tare kuma da ta ce komai ba, lumshe idanunta ta yi don jin abin da ya ce. Abubuwan da suka kamata ta ɗauka jikinta duk a sanyaye. Yana daga zaune ne idanunsa bisa system da ke gabansa. Knocking ta yi gabanta, ya bata permission na shigowa. Gabanta sai faɗuwa yake ta ƙaraso. His eyes are were all over her. Yau she is dressing all in black. A bayan ta ta sa fuskar ta fayau, ba ko fauda, kamar wata mara lafiya, jikinta duk a sanyaye. Da ƙyar ta yi gathering courage ta kuma ɗago ta dube shi. Da sauri ya matsar da nashi. Ba ƙaramin kyau ya mata ba. As usual suit ne dai, but yau royal blue ne with white shirt a ciki da kuma royal blue tie. Ta shagala wajen kallon nashi comfortably with smile on her face. Carab idanunsu ya haɗu. Da sauri ta gimtsa fuska tare da kuma kau da kai. Sarai ya kamata sai ma abin ya so bashi dariya. Shi sai ma abin ya so bashi dariya. Tura laptop din yayi, ya mata nuni da kujera da ke opposite din shi. Karo na farko da tun zuwan ta ATC ya ce, "Yau you may have a seat." Sanda ta ɗago ta kalle shi ne da kyau, ta juya bayanta, ta tabbatar ita ɗayan da ya ce babu shakka da ita yake. Shi kansa ya lura da yanayinta. Dan murmushin sa ya kuma cewa da ita, "Da ke nake." Ja ta yi ta zauna har tana ɗari ɗari. He wonder why bata ma masa gatse da kuma rashin kunya. Shi kuma he prepared the trouble a dinner with she can't talk to him the way he likes, amma sudden sudden change da ya sanya ma daga gare ta disturbing him. Something is definitely wrong with her. Miƙewa ya tare da zagayewa side ɗin da take kujeran da ke fuskantar ta ya ja. Gabanta ne ke dukan uku uku likewise shi ma. Saukar da idanunta ta don kallon sa wicked menene wicked her da mo. Shi kuwa idanu ya zuba mata ba ko kyakkyaftawa. Yau ta masa kyau. Haɗa rai ya ce mata, "Am all eyes, ke nake jira." Dagowa ta ta dube shi, ta sha ajiye masa za ta yi kuma ta yi gaba, but babu yadda ta iya. Girgiza kai kurum ta yi alamar to. Kana a hankali ta fara masa bayani while he was busy staring at her pinky lips, yanda kuma take maganan hankalinta unlike da masifa. Babu abin da ya fahimta don TV ya mai da ita. Bayan ta gama ta dube shi ne, he was still staring at her. Miƙewa ce da saurinta, idanunta har ya ciko, ta ajiye komai ta fice da sauri. Kallo ya bita da shi cike da mamakin kansa. Hannu ya sa cikin aljihu ya ciro ring nata a cikin wani box haɗe da bracelet mai kuma shegen kyau, don yau ya yi niyyar bata. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah